أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار، آذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa yammacin Alhamis da ya kasance 7 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 20 ga watan 8 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Riyadu Salihin, wanda muna babul mujahada, babin da yake magana akan cewa mutum musulmi ba zai zauna ba ne ya naɗe ƙafa ya ce shi yana jira. A musulunci shine ka tashi ka nema, shine musulunci. Wanda mun karanta a karatunmu na baya hadisai a ayoyi kai wanda suka yi magana akan haka, wanda inda ba na manta ba mun karanta hadisi guda ɗaya, amma za mu sake maimaita shi tunda shine na farko wannan babi ɗin. Ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu kala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad adhantu bil harbi وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأؤيذنه. رواه البخاري. Hadisi daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yace inna Allah ta'ala, lallai Allah madaukakin sarki, qala yace man adali waliyan, yace duk wanda yayi adawa da masoyina, faqad azantu bil harbi, hakika na yi mishi izini ya zo mu yi yaƙi. Wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, yace ko bawana bai zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni da abun da yafi soyuwa zuwa gare ni fiye da abun da na wajabta mishi. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, yace bawana bai zai gushe yana kusanta na ba da yin sallan nafila ko kuma aiki na nafila hatta uhibbahu, har sai na so shi. Yace fa idza ahbabtuhu, Allah sai ke ce idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in kasance jin shi da yake ji da shi, wa basrahu alladhi yubsiru bihi, da kuma ganinsa da yake da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake damƙe abu da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, Da kuma kafansa wanda yake tafiya da shi. Wa in sa'alani a'taituhu, ya ce idan ya roƙe ni to zan bashi. Wala in ista'adhani, sannan idan ya nemi tsari na, lau'idhanna, zan tsare shi. Allah marasa yake cewa duk wanda ya ɗauki waliyin Allah, masoyin Allah, ya ce shi ne abokin adawan shi, shi ne abokin faɗan shi, to Allah ya ce shi zai wannan faɗa ɗin. Kaman ka ce ka shirya, ko ya ce ya shirya zai faɗa da Allah maɗauki sarki. Kenan duk wanda yake faɗa da mumini, bai ci masa ba, bai sha masa ba, ba wani haƙƙinsa da yake a hannunsa, to ya san cewa ya shirya yaƙi da Allah madaukakin sarki. Ya san cewa faɗan tafi ƙarfin shi, bai isa ba, saboda Allah sarki zai karɓa mishi haƙƙinsa. Shi yasa Allah ya ce duk wanda ya adawa da majibicina ko kuma masoyina, shine bawan Allah na ƙwarai mumini. To in ka ce za ka tsokani mutumin da ya kasance mumini, to ka tsokano faɗan da tafi ƙarfinka, saboda Allah sarki ce to ya ma izini ka zo ku yaƙi da shi. Kuma hatta ko mala'ika mutum bai isa ya ce zai faɗa da shi. Mala'ika wannan bai dai kuma ce Allah sarki. Mala'ika kuma mala'ika Allah ne halicce shi, kuma da umarnin Allah yake tafiya duk abin da yake. Saboda ba kamar yadda wasu addinai suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ba ne. La, subhanallah, Allah bai da la. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk abin da suke cikin sammai da kasai bayin Allah ne, ba wani wanda yake ya ce shi ɗa ne ko kuma dangi ne na Allah sarki ko wani mataimaki, sai dai bayi. To don haka duk wanda ya ce zai faɗa da mumini, to ya shirya zai yana faɗa ne da Allah marin sarki, ko ya shirya faɗa da Allah marin sarki. Saboda haka bai halatta ba ka ce za ka yi faɗa da mumini matuƙar ba wani haƙƙinka ba ne hannun shi. Amma in haƙƙinka ne ko ya cutar da kai, wannan kana da dama ka karɓi haƙƙinka. Amma haka kawai bai ci ma ba, bai sha ma ba, ka ce za ka yi faɗa da shi, to faɗan ta fi ƙarfinka. Kuma kamar yadda muka faɗa a karatu da gabata, waye waliyin Allah mar sarki? Allah mar sarki ya ga mana cikin Alƙur'ani. Ba wai kai za ka zo ka ce ni waliyin Allah ba ne. Allah ya riga da ya gaya mana wane ne waliyansu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yazanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah sarki ce ku saurara ku ci, su waliyan Allah, bayin Allah na ƙwarai, muminai, la khawfun alaihim wa la hum yazanun, ba sa jin tsoro, ba sa jin kuma wani baƙin ciki tare da su. To kamar tambaya, su wane auliya Allah, su wane ne waliyan Allah ko majibicin al'amarin Allah sarki? Sai ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani kuma suna da takawa. Amma kaga yanzu a zamanin mutum sai ya sa wa kanshi shi waliyi ne. To ba kai zaka ba kanka suna cewa kai waliyi ba ne. Allah ya riga da ya gaya mana, sai dai mu ga la'alla ya ga ayyukanka sun yi kama da yadda Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kuma ka bari mutane za su fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawukanku. Ba kai zaka ce kai wane ba ne, mutanen da kake tare da su za su yi hukunci a kanka. To don haka ba kamar yadda a yau mutum sai fito don fi wannan ya ce ma shi wali ba ne, ya dinga karɓan kuɗin mutane kawai, a je ana kallon shi ko makamanci haka, ce za a biya kaza ko a ba da kaza da kaza da sauransu. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya gaya mana, ya ce akwai wani bawan Allah na ƙwarai, in kuka je aikin hajji ya ce ku neme shi. Sai na Umar ya je yana neman shi, sai ke cewa me yasa? Da aka zo aka fahimce shi bawan Allah ne na ƙwarai, sai ya buya, ya ma ringa buyan mutane. Har mutanen da suka zo aikin hajji aka ce suna ta mamaki, ya za a ce sai na Umar shine khalifa wannan lokaci yana tambaya ina wane, suka nuna shi.
Su ba san ma yana da wani daraja ba, amma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa. To ba wai kai zaka faɗa, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu muttaqa, cewa kar ka tsarkake kanka ko kar ku ce za ku tsarkake kawo kanku. To da haka idan muka ganka kana da imani, allazina amanu wa kanu yattaqun, kana da imani, muna ganin ka a masallaci, baka cutar da makwabtanka, baka cutar da wanda suke tare da kai wurin aiki ko wurin sana'a ko makamanci haka, sai mu ce kana da imani. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga mutum yana zuwa masallaci, ku shaida cewa shi mai mumini ne. Amma kana cutar da mutane, kana karɓan kuɗin su, ka je ka buya a cikin ɗaki, watakila ma ka ce ka je Makka ne kai sallah da sauransu. To wannan duka sai ka ga wannan, ka ga mutum yana zaune a cikin ɗaki baya fita jam'i, amma kuma mutane suna zuwa suna kallon shi, suna ba shi kuɗi. Ai in kana da imani ka ringa zuwa masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana zuwa masallaci. A ruwaito cewa har lokacin da ya rashin lafiya, jinyan da zai wafati, yana sa a riƙe kafaɗan, ya zona kan kafaɗan mutane ya a kawo shi masallaci. Watar ya zo ya fara sallah masallaci sallah, sai na Bakar ka ya fara sallah, sai ya shigo cikin masallaci, sai na Bakar ya koma baya bashi ya ci gaba da limanci. To haka waliyai na gaskiya ba na fuwa nan ba, su ne alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka kasance sun yi imani. Muka ganka da imani sai mu ce to ka samu daraja, kuma mu ga kana ayyuka, kana kiyaye dokan Allah, wa yattaqun, kana kiyaye dokan Allah, to sai mu sa ka cikin layin muminai ko kuma waliyai. Amma ba mutum ya zona a cikin wani wuri ko ya je wancan gari, ya je wancan gari, yana karɓan kuɗaɗen mutane, yana cewa kaza zai musu kaza da sauransu. To Allah madu sarki ya riga da ya faɗi waliyansa. To irin wa'annan in ka taɓa su to ka taɓo bala'i. Duk wanda ya taɓa bayan Allah, to Allah ya ce to shi Allah ya mishi izini cewa su zo su yi yaƙi, su zo su yi faɗa da Allah madu sarki, kuma baka isa ba. Wallahi ba wanda isa ya ce zai faɗa da Allah, wanda shi yake baka dama. Duk mutumin da duk rayuwar da mutum yake a duniyan nan, Allah sai ya ba shi dama. Duniyan nan baka isa. Yau in Allah ya ce duniyan nan ba za ta motsa ba, za ta motsa ba. Allah ya shirye mu. Sannan Allah sai ke cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu wa mimma aftaratu alayhi. Yace bawa na bai zai gushe ba yana kusanta ta da abun da yafi soyuwa zuwa gare ni fiye da abun da na wajabta mishi. Allah yana so ya ga abun da ya wajabta maka kai shi. To Allah yana so ya ga bawan shi ka kiyaye sallolin farilla, ka kiyaye azumin watan Ramadan, kana da dukiya ka je ka aikin haji, kana da dukiya ka fidda zakka. To kaga wannan su ne mai wajibat. Iyayenka kana musu biyayya. Wannan duk abubuwa nan da su wajibi ne akan mutum. To shin wannan ka kiyaye su? To idan mutum ya kiyaye su, to Allah mu suka ke ce mutum bai zai gushe ba yana kusantar mai Allah mar sarki. Bawa zai kusanci Allah mar sarki matuƙar yana aikata ayyuka na farilla. In ka kiyaye farilla, shi yasa wani hadisi wani ya zo ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na halalta halal, na haramta haram, sannan kuma na yi sallan farilla, na yi azumi, zan shiga aljanna? Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shiga aljanna. Idan kawai ka kiyaye wannan, ka kiyaye haram, ka kiyaye haramun, ka yi farillai, shikenan zaka shiga aljanna. Wanda yake tabbatar ma wannan hadisin, kamar da Allah sarki ya ce to bawa na bai zai gushe ba yana kusanta zuwa gare ni, ko kuma in kasance yana son shi fiye da ya zo da abun da na wajabta mishi. Kenan abun da Allah ya wajabta maka ka zo da shi, ka yi shi, to wannan zaka kusanci Allah madon sarki. Kuma kamar yadda malamai suka ce mana, imani yana karuwa da me? Da karuwan aiki. Yana raguwa ne da raguwan aiki. Idan kana aiki na ƙwarai, to ai imaninka karuwa yake. Abun da zai sa zuciyarka ta rayu rayuwa na musulunci shine ka dinga aiki na ƙwarai. Abun da zai sa Zuciyar ɗan adam ta yi cuta, to shine mai sabo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da bawa ya je laifi, ana ɗiga mishi zuciyar shi baƙin abu, ana ɗan ɗigawa kaɗan kaɗan kaɗan. In ya ci gaba da yi har lokacin da za a ɗiga gaba ɗaya, zuciyar ta dawo baka kirim, ba ta iya kallon alkhairi. A wannan lokacin ta yi sharri, ba ta jin ta yi sharri ba komai ba ne a wurinta. Shi yasa yanzu zaka ga wani yana sabo baya jin komai. Mutum ya kama ɗan uwan shi, mutum ya yanka shi, baya jin komai, saboda zuciyan ta ƙeƙashe. To amma zuciya mai imani ba za ta yi aikata wannan aikin ba. Zuciya mai imani ba za ta yi wannan aikin ba. To shi yasa in kana son ka dawo mutum na ƙwarai, to ka tsaya wajen aikin alkhairi, ka tsaya wajen aikin farilla, to sai ka dawo na ƙwarai. Kuma ka ringa zama da mutanen ƙwarai din, wannan zai ma tasiri. To amma kana zama wajen mutanen banza, to kullum ƙara lalacewa kake, imanin ka sauka yake. Sai ka ga da ana mamaki me yasa aka yi wannan laifi kaza, kana ga laifin wani mai girma ne a gare ka, sai ka dawo kana ganin shi ba komai ba ne. Sabon Allah kana ganin ba komai ba ne a gare ka. Wanda ya halicce ka ya baka lafiya, shi yake da remote control naka, shi yake control naka duk abin da za ka yi. Amma ka ce yanzu kai kafi shi wayo, kafi, ba za ka bi abin da ya ce maka ba. To lallai zuciya tana lalacewa da sabon Allah, zuciya tana yin kyau da ayyuka na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce to bawa bai zai gushe ba yana aikata aikin da na wajabta mishi face sai na so shi. Sannan kuma ya ce wa ma ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah sarki ke cewa bawa na bai zai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli, aikin nafila, har sai na so shi. Kenan kaga anan na farko ya ce me? Ka zo da abun da aka wajabta maka, farillai, sallah, azumi, hajji, zakka, ka zo da su. To anan sai ya ce to sannan kuma Allah zai so ka idan ka zo mai kana kusanta Allah da ayyuka na nafila, sai Allah ya so ka. Kenan bayan ka yi wajibi, to ana buƙatar ka zo da mai nafiloli. Shi yasa sai ka ga mutanen da karnul kuruni karni ku kana Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, yadda aka baka labarin sabbai sai ka ga kai abun kamar ya fi ƙarfin ka. Sai ka ga mutum ya je ya raba gida guda biyu, ya ce ya ba mai almuhajirun. Haka ansar suka yi, mutanen Madina. Mutum ya yanka gidan shi rabi ya ba wa ɗan uwan shi na Makka. Kai in yana da mata biyu ma ya sake wannan ya bayar da wannan. Yanzu kuma in na zo gini sai na shiga filin makwabci na, haka muke. Sai ka ji ana rikici, wai sai ya ƙara koda taƙi ɗaya ne fa, ba wani abun kirki zai ɗauko ba fa, don sharrin shaidan. Sai ka ga mutum sai ya ɗan ƙara ya ci filin wani. To wannan duk fitinan muna da ita. To don haka aiki na ƙwarai, bayan ka yi farilla, to ka kusanci Allah wani sarki da nafiloli. To kaman an tambaya cewa yaya ne, ya ne zan gane ko kuma Allah ya in san cewa Allah yana so na? Sai Allah ya ce fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Idan Allah ya ce idan yana son bawansa sai ya kasance jinshin da yake ji da shi, bi ma'ana zai kare mishi jin shi, ba zai ji abin da haramun ba ne. Kunnen shi baya iya haƙura ya ji haramun, ya ji waƙoƙi da kiɗa, kunnen shi baya ji. Ba zai iya, zuciyarsa ba za ta natsu ba a sa kiɗa yana zaune a wannan wuri ɗin, ba zai iya yi ba. Amma fa in zuciyar ta lalace, sai ka ji ana jin kiɗa, sai ka ji kafan shi ya fara, bai san ma lokacin da ya fara rawa da kafan shi ba. To don haka sam'ahu alladhi yasma'u bi, Allah zai kare maka jinka in ka kasance mutumi na ƙwarai.
Yana Allah zai so ka sai ya kasance jinka to ba za ka ji haramun ba. Amma duk abun da halal ne kana jin shi. Yanzu wani bai zai iya zama awa ɗayan nan ba na mishi nasiha, bai zai iya zama ba. Wani ran Juma'a ma kafin ya zo masallaci sai ya san an kusa ta da ikama, da gudu yana sa sallah, yana zuwa yana shimfida sallah shi a ce qumu ila salatikum yarhamukumullah, shine abin da yake buƙata. Wani kulla kowane ran Juma'a a ya zo so ɗaya a Juma'an nan ya ji kurba da ya ji wa'azi so ɗaya a mako baya iya yi. Ai muna kallon mu ga in ba liman ya hau mimbari ba, mafi yawanci masallatan mu ba sa cika. In ka ga masallaci ya cika to liman ya zo ya shiga ya hau kan mimbari. Kuma insha Allah za ka yi mamaki kafin liman ya tada iƙama sai ka ga ba wurin da za ka shimfiɗa sallaya, mutane na ciki, kowa na kallon time, saura minti 5 zai zo taho ya baro masa, saura minti 2, in ya san minti 10 zai kawo shi to sai ya bari saura minti 5 ya taho. Yana shimfiɗa sallayan shi, yana so yana shimfiɗa sallata kawai a ce qumu ila salatikum, yawa shine abin da yake buƙata. Kuma inda liman zai karanta shafi ɗaya a cikin sallan sai ka ji an fara korafin shi, ya kabar mutane a cikin rana. Wanda idan muka je muka karanta za ka ga surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta suna da har yana ran Juma'a za ka ga yana karanta mai surori masu tsawo. To lallai mu kusanci Allah sarki da mai da ayyuka na nafila. In kai na farilla, in kai sallan farilla, ka riƙe sunanin rawatib, ka riƙe salatu duha, sallar walaha, kamar yadda muka fada karatunmu da ya shige. Ka fita gidanka ka yi sallah kana da alwalanka, ka roƙi Allah alkhairin wannan wuni ɗin, ka fita ka je wurin sana'arka. Amma malam sai ka ga mutum ya fita, kai wani zai shiga ya wanka ya gama adon shi ya sa turare, amma bai zai yin alwala ba. Kuma wannan alwalan tana kariya ga jikinka. In kana riƙe alwala to boka ya ma ba shi so kusa da kai ba. Shi yasa in kana da lafiya kai ƙoƙari ka ringa riƙe alwala a jikinka. In ba dai mutum ne wanda yake da ciwo ba, ba iya riƙe alwala. To yana da kyau kowane lokaci da alwalanka. In alwalanka ta warware ka sake ta. Kuma akwai nafilan da mutum zai sunnar alwala, in kai alwala kai nafila raka'a biyu, kaga ka samu har yanzu kana nafila na sallah. Ganan nafiloli wanda suna nan birjik mutum zai ringa yin su, to ka ringa yin su. Ko kuma azumi, in kai azumi ga nan nafila akwai shi, banda bayan Ramadan akwai rana Lamis da Litinin, akwai 13, 14, 15 ga kowace wata. Akwai su cikin wayansu watanni ko akwai ranakun da aka ɗauka kamar Ashura da Tasuwa ko ranar Arfa da makamantansu. Duk ga sunan na nafila ne. Amma wani za ka ji daga Ramadan ya tafi, in ka ce mishi ya yi azumi sai ya ce ma na farilla ne ko na nafila. In ka ji ya wannan tambayan to bai da niyyar yin nafila. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa na bai zai gushe ba yana kusanta na da nafila har sai na so shi. Ganan sai ka ga a ce mashi sittu mena mai suna Shaban ɗin nan, sai ce a ba dai mun yi farilla, ya ce wannan wajibi ne, a ba wajibi ba ne. A yanzu da yansu suke ba da ma fatawan sitta Shawwal ɗin ma ba wannan ba ne, ba sunna ba ce. Wayansu dama shi suke nema sai suka ɗauki wannan fatawa ɗin suka tafi da shi. To duka wannan akwai. Saboda haka Allah sarki ya ce bawa bai zai gushe ba yana kusanta, ko bawa na bai zai gushe ba yana kusanta na da nafiloli har sai na so shi. Bayan wannan azumi, Hajj gashi ne, in kana dukiya mutum ya je umra, shi ma za a rubuta maka ladan shi. Wanda idan mutum ya duba masallacin Madina in kai sallah sai ninka ladanka da masallacin garinku so 1000. In ka je Makka uwa uba in kai sallah na rana ɗaya sai ninka shi so 100,000.
Wanda malamai suka yi kiyasin sallanka na rana ɗaya wajen shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Kowanne rana in kai sa sai ninka ma wannan. To shekarunka za ka yi 50 ne ma ka sani. To amma insha Allah in ka je Makka kai sallah, to sai ninka maka ladanka kaman ka yi sallah nan shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shine abin da za a baka na kowace rana, sai an ninka shi. In kai kwana 2 kana da wajen 120 da 110 kai. Haka za a yi ta ninninka su gwargwadon kwanakin da kai ko gwargwadon sallolin da kai a harami. Haka in ka ba da zakka, ka dinga ba da sadaka. Wanda sadaka, kamar da Malam Bahaushe ce, magani mai bala'i. Kuma haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sadaka tana kankare zunubai kamar yadda mai wuta yake kashe ruwa yake kashe wuta kai. Kamar da ka ɗauko ruwa ka sa akan wuta yake karewa, to haka in kana ba da sadaka yana kankare ma zunubanka. To gashi nan dai ayyuka daban-daban da wanda mutum zai yi na sadaka din. Sannan mala'ika yana naina addu'a wanda yake cewa Allahumma ati munfikan khalafa wa ati mumsikan talafa. Kowanne rana mala'ika yana fitowa ya ce, ya Allah, duk wanda ya ba da sadaka ka bashi mamayin abun da ya bayar. Ya Allah, wanda ya riƙe ko ka turo bala'i a cikin dukiyarsa. To kaga sadakan da kake bayarwa shi zai kare ma dukiyanka. Tara dukiya da kake tattaɓa ka kare shi ka ringa tara shi, ba shi zai sa dukiyanka ta yi albarka ko ta yi tsawo ba. Kai abin da Allah sarki yake so shine zai. To idan mutum ya yi nafiloli, to Allah sarki zai kasance yana so, kasance yana kare masa jinsa, zai ji alkhairi. Ya ce wa basarahu alladhi yubsiru bihi, haka kuma ganinsa da yake gani bai zai ga haramun ba, bai zai ga haramun ba. Amma wani ba ruwan shi, in ya shiga wayan shi komai ne zai gani, ba abun da baya kallo a wayan shi. Gashi kuma an ce mana inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu dhalika anhu mas'ula. Jinka da ganinka da ma abun da yake zuciyanka ke tunawa za a tambaye ka ranar gobe kiyama. Abun da kake ganin nan to za a tambaye ka shi ranar gobe kiyama. To amma idan kai ka kasance kana kusantan Allah da nafiloli, to zai kare maka kunnuwan wannan kai ganinka, idonka, ba za ka yi kallon haramun ba, ba za ka yi kallon haramun ba. Sannan wa yadahu allati yabtishu biha, haka hannunka ba za ka je ka ɗauko haƙƙin wani ba, ko ka taɓa abin da aka ce haramun ne ka taɓa shi. To wannan duka za ka samu wannan taimakon ne idan ka kasance kana nafila, Allah zai kare maka su. Wa rijlahu allati yamshi biha, da kafafuwansa da yake tafiya da su, kafanka ba zai je ya taka wurin haramun ba. Shi yasa mutanen ƙwarai ba za ka garin su wurin da haramun ba ne, a'a, ba sa zuwa. Dama ko wani wurin da ba a ma gayyatan ka je wannan wuri ne saboda kai ba wurinka ba ne. In Allah ya taimake ka kasance mutumin kirki, to ba za a kai ka wurin da sharri ba ne. Amma wani kuwa shi yake shirya wannan sharri din, shi zai je ma ya zauna, shi zai organizing komai. To amma in ka kasance wannan masallaci ne wurin zuwanka, da makaranta ka ji addininka, da wurin sana'anka da za ka nemi abun da za ka rayu da shi. Wannan abubuwa guda uku su ya kamata ka mai da hankali a kansu: wurin sana'arka, wurin da za ka je ka yi sallah masallaci, ko makaranta inda za ka samu addininka. Saboda shi musulunci bayan shi da jahilci, dole ne ka je kai karatu. To sannan Allah sai ke ce wa in sa'alani la ataitu. Allah ya ce da zai roƙe ni To da zan bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai bayin Allah wanda ba in sun daga hannu ba sa sokewa face Allah sai ya amsa musu. Wayansu bayi na ƙwarai idan suka roƙi Allah, Allah yana jin kunya su soke hannunsu bai amsa musu ba. To kaga da ce za mu kasance irin wannan kamar yadda wannan hadisi ya umurce mu, da muna roƙo Allah, Allah zai yaye mana komai. Kuma gashi nan ya faru, mutane uku ko wanda kogo ya rufe su, an ba mu labarinsu, da suka ga ruwa kawai sai suka shiga cikin kogo, kawai sai wani ga wani katon dutse ya zo ya rufe su. To a wurin aka ce to ya za a yi? Aka ce to kowa ya dubi aikin ƙwarai da yi, shi ne kawai mafita. Kowa yana faɗan aikin da yi. Wannan ya ce ‘yar uwar shi ta zo tana neman taimako, ya ce zai lalata da ta ce mishi ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, ya barta, aka ɗan buɗe. Wannan ya ce ba cin abinci sai iyayensa sun ci, kuma baya ciyar da iyalansa. Kaga biyayya wa iyaye. Kowa sai da ya nemo aikin da yake yi na musamman. Shi yasa malamai suke cewa yanzu kai idan ka shiga ko ni na shiga wani matsala, wani aiki ne zaka ce Allah ga aikin da na yi na musamman don tsoronka? Kana da aikin da misali idan Allah ya jarraba ka cikin wata jarraba ka nemi mafita a wannan lokacin na emergency, kana da wannan aikin? Ya kamata mu tambayi kawukanmu, muna da irin wannan aiki ne wanda da kogo ya zo rufe su, kowa ya faɗi aikin ƙwarin da yake yi, kowa ya faɗa daga cikinsu, kowa sai da ya ce ga aikin da Allah ya ce to lalle kuma Allah ya tabbatar kuma niyyar mai kyau kuma suka yi akai. To don haka aiki na ƙwarai shi yake ba mutum mafita duk inda ya fita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi mafita duk inda ya shiga. In dai kana da takawa, kana da tsoron Allah, to Allah sai ya fidda kai inda ka shiga duka. Don haka mutane na ƙwarai, Allah ya ce idan mutum ya kasance irin wannan bayin Allah ɗin, wanda Allah yake kulan da jinsu da ganinsu da hannayensu da ƙafafuwansu, to in suka roƙi Allah ma Allah yana amsa musu. Walista ta'adhani ya ce la'uidhanna, haka kuwa idan suka nemi Allah ya tsare su daga wani sharri, Allah na tsare su. Shi yasa sahabbai suke tafiya da dare ko da rana ba sa jin tsoron kowa sai mahaliccinsu. Kuma kai har sai su ga dabba su ce mata, ke dabba ki kiyaye kaza, kuma dole ta haƙura. Amma yanzu mutum ya haɗu da kura, ai ba abin da zai gaya mata, sai dai ya iya gudu ya gudu, ko zaki ko kaza daji. Kamar su da shike suna da tsoron Allah, suna nema Allah ya tsare su da shi, Allah zai tsare su da shi. To duk wa'annan tsoron Allah ne zai taimaki mutum a rayuwanka gaba da bayanka. Shi yasa magabata su ba su da wani abun da za su je wani surkullin da za musu ko wani 419 da za musu, a ce ma ka kawo kaza, amma kaza, kawo ma kaza ka wani ma har ana mutum yin ibada. Gashi nan da za ka samu tsari da gudu, ba hana ka sallah ba, ba hana ka duniya, ba hana ka lahira ba. Amma wani sai ka ga an hana shi lahira, an ba shi duniyan. Ka zo a ce a wata sallah kar ka yi sallah kaza, ko kar ka yi sallah baka da alwala, ko ka kashe jinjiri, ko ka sha jinin jinjiri, ko kaza da sauransu. To gashi nan maganin tsari, maganin komai. Allah ya ce idan ka nemi ka roƙe shi zai amsa maka, in ka nemi tsari kuma zai tsare ka. Akwai wanda zai tsare ka fiye da Allah ne? Shugabannin ƙasa nawa suka mutu suna kan mulki, ina security suke? Me yasa ba su tare mala'ika ba? Don ba su isa ba. Amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutuwa ta zo ta ce za ta ɗauke shi, ba mangare ta da mariye ba.
Yadda tarihi ya zo, duk da dai Isra'iliyat ne, ce da ya koma ya ce, "Ya Allah, na je wurin bayanka, baya son mutuwa." Ya ce, "To ka koma ka ce mishi ga zaɓi, in yana son a bashi, yana son ko ya mutu." Annabi Musa da ƙarshe sai ce mai ya zaɓi mutuwa din. To amma abin da za mu duba nan, ka ga mutuwa fa ta zo ta yi ribas ta koma, sai da Allah ya bata izini. To yanzu kai wani security, waye sai ya ce yau mutuwa ta zo a ce a ta koma ba za ta ɗauke ka ba? Babu shi. To amma in kana tare da Allah sarki, babu abun da zai baka mafita ba. Yadda kake tsoron Allah shine abun da Allah zai taimake ka. Amma mutum ya nisanci Allah, to Allah ma zai manta da shi. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. In ka manta da Allah, Allah ma zai fita harkan kai manta da kai. In ka ce Allah bai zai maka ba, sai ya barka da baranka. Amma in ka ce Allah zai maka, zai maka. Ana inda zanni abdi bi. Allah sarki ya ce ni ina wurin duk inda bawa na yake zato na. In ka ce Allah zai maka, zai maka. In kuma kana ganin bai zai maka ba, sai dabararka, sai a barka da dabararka. Saboda haka wannan shine aikin mai hankali. Wallahi duniyan nan ba komai ba ne. Kuma ka nemi ɗauki, ka nemi tsari, ka nemi duk abin da za ka nema zuwa ga Allah sarki. Saboda duk abin da kake neman Allah bai baka shi ba, ba mai baka shi. Da dukkan mutane da aljannu za su taru don su amfane ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su ya ce ba za su yi amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Kuma da za su taru don su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba da komai. Yace rufiyatil aqlam wa jaffati suf. Yace an daga takardu, sannan rufiyatil aqlam, an daga wannan alkalma, sannan kuwa jaffati suf, takardu sun bushe. An riga da rubuta maka komai. To ka nemi ɗauki wurin Allah sarki, shi zai baka ɗauki, shi zai tsare ka, shi zai taimake ka. Amman dabaranka da wani bawa wanda shi ma yake rashin lafiya, yake jin yunwa, inda za a kulle shi ana ci abinci na rana ɗaya ko kwana 2, a ce 24 hours bai ci abinci ba, sai ya galabaita. Sai a ba shi 24 hours baka ci abinci ba, ba azumi ba, za ka ga mutum sai ya canja. To amma shi fa za ka je wani lokaci kuma sai ka ga abun tausayi ma, ka je wajen mutum kana neman taimakon shi, amma shi ma yana neman wani taimako a wurinka. Ya irga ma, ka kawo mishi kuɗi, ka kawo mishi dabba kaza, ka kawo mishi abun sadaka kaza, abun sadaka kaza kaza kaza, lissafo maka. Amma a rufa ido a karɓi kayanka, kai kana rawan jiki. To wallahi idan kai wannan shi kenan, inda za mu bi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Allah, da mun samu hutu duniya da lahira. Amma sai a dinga baka tsoro, a tsoratar da kai da wannan da wancan. A wannan al'amarin za ka samu, amma yana da wahala, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Duk digirinka bai fi amma fi wannan ba. Kaga mutum yana ganin shi yana da digiri, ya yi digiri, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma sai wani ya zo ya ce mishi, eh, za ka samu, amma gashi sai an sha wahala kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. A lissafo maka, kuma a nuna maka aiki yana da wahala domin a ja abu mai yawa daga gare ka. Amma sai ka ga mutum ya bi. Amma ga hanya mai sauƙi, baka cutar da kowa ba, baka cutar da kanka, baka cutar da addininka ba. Allah shi yake bayarwa. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mutiya lima manata. In Allah ya baka, ba wanda ya sai hana ka. In ya hana kuwa, ba wanda ya sai baka. To amma ya za ka samo a wurin Allah? Sai ka bi wannan hanyoyi, sai ka kasance mutumi na ƙwarai, ka kasance mai ibada, abin da Allah ya ɗora maka kana yin shi, abin da ya hana ka ka bar shi. Zaman lafiyanka da Allah shine wannan guda biyu. Ma atakum rasulu fakudhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi, ka karɓe shi hannu bibbiyu. Abin da ya hana ka kuma ka aje shi, saboda addinin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka karɓo shi. Addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da mu, to dole mu karɓo daga gare shi. Khudhu anni manasikakum. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba ku yi aiki inda nake. To kaga wannan fa shine magabata, shi yasa in suka yi addu'a ake karɓa addu'ansu. Amma kai bara ka zo masallacin Juma'a ba ma sai buga bodin kullum kake, sai an ce kumu ila salatikum kake isowa, don kar ka ji ma ma wazi. To baka ji wazi ba, me zai sa zuciyarka ta yi ta yi taushi? Sai wazi. Zuciya tana ƙeƙashewa in ba wazi. Allah ya ce tana lawa kaman dutse. Kai Allah ya ce wani dutse ma yana fidda me, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, ko wani dutse ma yana bulewa ma ya zuruwa ya ringa fitowa. Amma zuciyar ɗan adam in ta bushe ta ƙeƙashe, to sai ta dawo ko tafi dutse ma. Shi yasa Allah ya ce man law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ce da za a sokar da wannan alqur'ani akan dutse da sai ya faffashe ya ƙeƙashe don tsoron Allah. To man da adam a dinga karanta mishi ayi da hadisai ya ce sannu, in yana tashi da nan zai bar muku shi. To wannan ma mai ƙoƙari, wani kama bai zai zo wannan wurin ba, ana wa'azi ba wurin su ba ne. Wani yanzu da zai samu dama ma zai ci a daina yin wa'azi a sifika. In kuna so ku je ku yi karatunku, ku yi shiru, kar ku damu kowa. To wannan shine dai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah sarki ya gaya mana cewa lallai idan mutum zai kusanci Allah da ayyuka in ya kiyaye wajibabbu, sannan kuma zai kusanci Allah ko Allah zai so shi idan yana aikata wannan nafila, sannan kuma Allah zai kare masa jinsa da ganinsa da hannunsa da ƙafansa. Sannan in ka roƙa a baka, in ka nemi tsari a tsare ka. Allah sarki ya shirye mu. Hadisi na gaba ya ce an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an rabbih azza wa jalla qala idza taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an wa idza taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an wa idza atani yamshi ataitu harwala. Daga Anas bin Malik Allah ya yarda da shi yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah, daga annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi, fi ma yarwi an rabbihi azza wa jalla, cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa mai tsira da ɗaukaka. Kala ya ce Allah yake cewa kenan. Wannan hadisi ne na kudusi. Hadisi na kudusi shine magana Allah, zaka ji hadisi dai amma kuwa magana ne na Allah sarki kai tsaye, kamar hadisin da muka karanta na baya, haka wannan ma. Allah sarki ke cewa idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya kusance ni da kamu ɗaya, taqarrabtu ilayhi dhira'an, ya ce ni kuma zan kusance shi da zira'i. Wa idza taqarraba ilayya dhira'an, sannan ya kusance ni da zira'i, taqarrabtu minhu ba'an, ya ce zan kusance shi da gaba guda. Wa idza atani yamshi, Allah sarki ya ce idan ya zo mini yana tafiya, ataitu harwala, zan zo mishi na mai sassarfa. Kenan yadda kake zuwa Allah sarki, Allah yana taimaka maka cikin al'amarin naka, sai ya taimake ka dan tura ma gaba aikinka. In kai aikin sai Allah ya sa mishi albarka ya kara maka. Shi yasa Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Zaka zo da aiki mai kyau guda ɗaya baka lada 10. Wannan in ba Allah ba yana son ka da rahama, yana tura ka gaba. Kaga shine za ta qarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an. Idan bawa ya kusanci Allah sarki da take guda shibran, sai ya ce Allah ya ce zai kaman kamu wannan kenan shine shibran ko.
To Allah zai zo maka kama haka. To kaga abin da kake kenan Allah sarki, in dai zaka yi aiki alkhairi to Allah yana ruɓanya shi. Kai Allah yana ruɓanya aikin bayi har sau 700. Wani wuri mace ila adhafin kathir ko kathira, zuwa ga ruɓanya mai yawa, daidai gwargwadon mai zuciyarka me kake aikata kowane lokaci. Shi yasa zai yi ku yi sahu ɗaya, watakila limamin ku ɗaya, amma sai kaga kowa da ladan shi, saboda kowa da zuciyarsa. Kenan Allah sarki yana son ka kusance shi da aiki na ƙwarai. Kana yin ɗaya baka 10 ko ɗaruruka, sai a baka guda ɗaya kai sai a baka 100 kaza. To wannan in ba rahamar Allah sarki ba, to kaga kenan da kake kusantan Allah haka zai baka lada. Yanda kake kusantan Allah haka zai dinga baka lada, sai kuma zaka kusance shi. Haka wai za taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, in ka zo wa Allah daidai zira'i to shi kwa zai zo ma gaba guda. Haka kama a ce a buɗe hannunka duka, Allah sarki zai zo ma da shi. Kenan ka kai da ka zo da zira'i to an kara maka wajen uku, amma times 4 da abin da ka zo da shi. Wai za ta ni yamshi ataitu harwala, idan ya zo min yana mai tafiya to zan zo mishi na mai sassarfa. Kenan yadda kake zuwa Allah, yadda aikin da kake kullum ana ƙara shi, aikin ƙaruwa yake ba rage shi Allah yake ba. To don haka wannan duk yana nuna mana fastabiqul khairat, ka tsaya akan kafafuwanka, ka tsaya ka yi aiki, Allah zai baka lada. Ramar Allah ta yalwaci komai, ba kamar ɗan adam ba ne in ya baka yau ya baka gobe zai gaji jibi. Allah ba haka yake ba. Shi yasa laisa kamisli shay'un wa samiul basir, babu abun da yake kama da Allah sarki. Kuma ka ce Allah sarki in baka roƙe shi ba yake fushi da kai, dan adam ko in ka roƙe shi sai ya fushi da kai. Kaga sun saɓani ba daidai ba ɗaya ba ne da Allah. Laisa kamisli shay. Ɗan ka roƙe shi yau gobe jibi gata kun bata, zai yi watakila ma haƙuri na kwana 3 ko so 3. Amma Allah kuma in baka roƙe shi ba to nan ne zai yake fushi. To don haka ka zo wa Allah sarki to Allah zai baka. Wa rahmati wasiyat kulla shay, Allah ramansa ta yalwaci komai, yana bayarwa kuma. Yunfiqu kaifa yasha, Allah yana bayarwa yanda yake so. To don haka ka kusanci Allah sarki, kana aiki kaɗan sai Allah ya sa wa wannan aikin albarka, sai ka ga yayi, sai ka je lahira kai ta mamaki, yanzu wannan yan ayyukan nan da muka yi su ne aka ba mu wannan. Sai ka ga bai taka kara ya karya ba, sai ka dinga da na san da ma ai da ka ƙara. Misali wanda ya zo zira'an ko shibran zai ce na ma da zira'an na zo. Wanda ya zo zira'an sai ce na ma da na zo ba'an. Wanda ya zo mishi yamshi sai ya zo har wala. Wanda ya zo kaman taki guda sai na ma da zira'i na zo mishi, don ladan ya ƙaru. To haka Allah sarki shi kullum yana son bayinsa ne su tsaya wajen aikata aiki na ƙwarai. Idan ka tsaya to Allah kuma zai taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kamar da muka karanta cikin ayan da malai ya buɗe mana wannan babi ne. Idan ka tsaya Allah zai taimake ka. Amma ba a son kasala a cikin musulunci. Ka kasance kai baka damu ba, kana kasala a cikin al'amarin addininka. To mutum kare wasa da addininsa, saboda shi ne abun da zai kasance maka rayuwanka mai tsawo, ga kwanciyan kabari mai tsawo, sannan kuma shi ma lahiran aka ce khalidina fiha abada, mutum zai dawwama a cikinta har abadan. To.
To dole ne ka tsaya ka yi amfani da lafiyanka, ka yi amfani da lokaci da ka samu kafin ya kubuce maka. Hadisi na gaba wanda za mu tsaya insha Allah gare shi yake cewa an Ibni Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ni'matani magbun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. Daga Ibnu Abbas, Allah ya da su, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ni'matani magbun, ya ce nimomi guda biyu ana gafala, ana wasa da su, fihi ma kathiru minan, da yawa daga cikin mutane suna wasa da wannan nimomi din. Akwai nimomin da ake gafala, ake wasa da su, shine ya ce asihatu wal farag, lafiya da dama. Kaga lafiyan nan, to muna wasa da ita ƙwarai da gaske, kuma haka ne. So da yawa za ka ga mutum an ba shi lafiya yana ganin ba komai ba ne. Ka je asibiti ka ga yadda mutane suke, ka san cewa an maka nima. Ka shiga asibiti. Wata raina ji wani malami ya ce dan duniya ta mishi, bai da kuɗi aljihun shi, ya ce sai ya ji kama yana ganin kamar ba a mishi nima ba, sai ya ce sai ya tafi kawai, ya tafi asibiti. In ya je asibiti ma, ya je wurin masu kariya, sai ka ga wani yana kwanci an ɗore kafan shi a sama, ya yi kusan sati kafan shi a ɗore a sama. Kai ga kanan lafiyanka kalau, ko ina ka tashi, inda za a buga ma wani na kake da gudu kana iya zuwa. Domin shi yana kwance, duk harkan duniyan nan ba yi da shi, bai zai je aure ba, bai zai je kaza, bai zai je kaza ba. Kai ko shugaban kasa zai kira shi wannan wurin, bai zai iya zuwa ba. Yana kwance kawai akan gado, kafan shi na makale a sama. So don haka lalle ne wajibi mu san cewa Allah ya mana ni'ima, ni'imomi masu musamman lafiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai wasa da me lafiyanka kafin rashin lafiyanka. Ya ce kai amfani da abubuwa biyar kafin biyar su riske ka. Daga cikin su akwai wannan lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai wasa da lafiyanka. In baka da lafiya sai a sa maka mai baka iya aiki. Lokacin da kake da lafiya kana aiki, kaga sai a sa maka mai pension, ana dan biyan ka. Rashin lafiya na ka baka ibada yanzu, to sai a baka, ko tsufa. To amma gashi ka samu lafiyan ba kai amfani da shi har ya wuce. To don haka lafiya nima ce mai girma. Haka kuma alfarak, dama da ka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai amfani da dama kafin ta kubuce maka. Shi yasa so da yawa zaka ga wani ya shugabanci sai ya so kai ce yayi nadama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mace kai amfani da daman da ka samu kafin ta kubuce maka. Kuma tabbas hakika za ta kubuce wa mutum, sai dai kai maganinta shine mutum ya tsaya ya yi aiki na ƙwarai. Muna roƙo Allah sarki ya ba mu ikon yin aiki na ƙwarai, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon nisantanta. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.